أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم. Kamar yadda muka sha bayani shine shi maganin sanyi, kowa yanzu in yana maganin sanyi zai ta ba da maganin sanyi. Ga yadda za ku yi maganin sanyi. Abinda ake magana shine shi sanyi shigar shi kowane iri, ko sanyin kashi, ko sanyin fata, ko na ɓargo, ko amosani, ko infection, shigar shi bai da wahala, cikin sakwanni ya shiga, amma fitar shi sai kin ɗauki lokaci. So da yawa mutane suna magani su ce sun yi, sun yi, sun yi, sun yi, amma ba abin da suka gani, sun sha, sun sha, sun sha. A tsayawa ake a treatment baiwa Allah. Matsalar da ta shafi ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, gaba ya ta tsatsagewa, yana darewa kamar wata fura, ko kuma ya riƙa kwarjewa, ko kuma shi namijin idan ya zo saduwa da mace gaban shi ya ta kwarjewa ko yana tsatsagewa. Wannan matsala ce ta mata, gaban a bushe yake. So duk abin da za ki yi a baki a ce ki na tsarki ki kaza, idan baki sha na maganin infection wanda zai wanko miki maraki da mahaifarki ba ya fita, to wannan din zaki samu ɗan sauƙi ne da ɗan lokaci. Shi yasa muke ba da shawara, duk inda kika ga an yi bayanin maganin sanyi, to in ma an ce kwana 2, kwana 3, kwana 5, ke kin san matsalar ki, kina yin fiyan wata ɗaya ma kina yi. So duk mutumin da ya sha maganin sanyi, ya sha maganin sanyi aka samu sauƙi, to sai sanyin ya danno gaban mace, yana mata ƙaiƙayi ko yana mata ƙuraje ko yana tsatsagewa, to shine za mu gaya miki wannan sirrin da zaki. Kuma ko da baki sha na shan baki kai wannan sirrin da za mu faɗa zai miki amfani, amma ba shi zai hana cewa sanyin yana na a jikinki ba. Shi yasa muke ba da shawara a riƙa shan na sha da muke faɗa, sai a yi wannan. Wannan duk yadda gaban ke kai ga ƙaiƙayi, ga darewa, ga tsatsagewa, ki haɗa abubuwa guda uku, bi iznillahi rabbi kika yi wata ɗaya kina yi, duk kin rabu da wannan warin gaba, tusan gaba, tsatsagewar gaba. Waɗannan abubuwa, ki abubuwan nan guda uku, ba ruwanki da wani matsi. Garin ganyen lalle, garin ganyen lalle, garin ganyen magarya, garin ganyen magarya, waɗannan abubuwa su za ki samu guda biyu. Ki same su cokali biyu biyu, babban cokali guda biyu biyu, sai ki samu ruwa kamar lita 4, galan ɗaya, sai ki dafa. Idan kuma cokali ɗaya ɗaya kika sa ko cokali ɗaya da rabi rabi kika sa, sai ki sa lita 2, sai ki dafa. In kin dafa sai ki sake sa kanumfari, afuwan akwai kanumfari, sai a dafa, sai a zauna a ciki. Ki wata ɗaya kina wannan, kiga ikon Allah. In Allah ya yarda duk abin da ya shafi waɗannan abubuwa da na lissafa, ƙaiƙayin gaba, tsagewar gaba, ƙurajen gaba, warin gaba da waye, ki samu garin lalle da garin magarya, ki samu kanumfari ki haɗa. Kanumfarin ba gari ba, ƙwarorinsa kamar cokali ƙarami, sai ki zuba, sai ki haɗa, sai ki dafa, sai ki zauna a ciki miki minti 15 zuwa 20. In kin gama kin zauna, ki tashi ki ga abin da za ki gani a cikin ruwa. To wannan shine za ku yi amfani da shi ya muku amfani. Kuma sannan in aka sha na sha, Allah ya sa ki gwada. Idan kika gwada kika ga yayi, ki sanar da ni. Idan kuma kina ganin za ki ci gaba da amfani da shi, to kina iya dafawa, ki samu guri ki ajiye. Duk lokacin da zaki tsarki sai ki ɗumama shi. Kina da flask, akwai flask na tsarki da mata suke da shi, sai ki riƙa ɗebo wannan ruwan ɗumin da kika dafa na ganyen lalle da magarya da tafar da kanumfari, sai ki riƙa tsarki da shi. In Allah da zai taimake ki. Muna fatan za a gwada. Idan an gwada an ga yayi, a sanar da al'umma annabi, ki sanar da wannan taimakon ga cikin al'umma kowa ya ki ma za ki samu lada. Kar manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.